Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 11 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashe na Afirka. Masu saurare, Umaima Sani Abdulmumin ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji cewa wata mota da ta kutsa dandazon jama'a a ƙofar cibiyar wasanni da ke kudancin China ta yi sanadin mutuwar mutane 35 da kuma raunata sama da 40. Sojojin Isra'ila sun sanar da buɗe sabuwar hanyar shigar da kayan agaji Gaza a daidai lokacin da wa'adin da Amurka ta bayar domin inganta aikan jin kai ke gab da karewa. A Najeriya, hukumar gidan gyaran hali ta ƙasar ta ce ta sake kama fursunoni 51 daga cikin 271 da suka tsere daga gidan yarin Maiduguri a lokacin ambaliyar ruwan watan Satumba.
Dan mun sharing data biometrics nasu, data nasu da komai da komai da ya kamata a yi sharing, an riga an sharing, kuma yana taimakawa kan kamo su. Akwai wani ranar Juma'a ya je bank, ya je zai je cire kuɗi a bank, an kamo shi.
A jamhuriyar Nijar, masana ke tsokaci kan wani shirin gwamnatin soji da ya ciwo wa ƙasar bashin dalar Amurka sama da 500 domin inganta fannoni daban-daban a ƙasar.
Dole ne kenan gwamnati ya kamata ta fiddo wata turba, wata hanya wanda za ta bi bayan waɗannan wanda ta tallafa, ta tabbatar da inda ta ɗora su ɗinnan akan ne suka yi ci gaba.
A Kamaru ana ci gaba da aikin ceto a lardin yamma na ƙasar domin zakulo gawaki mutane da zabtarewar ƙasa ta ajalinsu. Amma kafin mu je ga rahotanni, ga Zulaiha Abubakar Kibiya da labaran duniya.
Wata mota da ta kutsa dandazon jama'a a ƙofar cibiyar wasanni da ke kudancin China ta yi sanadiyar mutuwar akalla mutane 35 yayin da wasu 43 suka samu raunuka. 'Yan sanda sun kama wani mutum mai shekaru 62 a birnin Zhuhai.
Police in Zhuhai say he was
Wakiliyar BBC ta ce 'yan sanda a Zhuhai sun ce yana cikin ɓacin rai ne saboda an raba dukiyarsa bayan ya saki matarsa. Shugaban China ya yi kira da a hukunta wanda ya haifar da hatsarin motar. Hukumar ta ce labarai a intanet a China ta fara aikin goge labarin daga shafukan sada zumunta. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya faɗa wa taron sauyin yanayi na COP29 da ake gudanarwa a Azerbaijan cewa ruɓanya amfani da makamashin da ake samu daga tsirrai abu ne mai kamar wuya. Sannan amfani da makamashi mara gurɓata muhalli na ƙara samun karɓuwa. Da farko mai masaukin baƙi shugaba Ilham Aliyu na ƙasar ya bayyana arzikin mai da iskar gas da Azerbaijan take da shi a matsayin kyauta daga Ubangiji. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya shaidawa taron cewa Birtaniya za ta rage hayaki mai gurɓata muhalli da kashi 81 nan da shekara ta 2035.
The rich cause the problem, the poor pay.
Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce masu hannu da shuni ne suke haifar da matsalar yayin da marasa ƙarfi ke ɗanɗana kudarsu. Cibiyar bincike ta Oxfam ta gano yadda masu kuɗi ke fidda hayaƙin da ke gurɓata muhalli cikin sa'a ɗaya. Mr. Guterres na waɗannan kiraye-kiraye ne bayan an sake zaɓen Donald Trump a matsayin shugaban Amurka. Sojojin Isra'ila sun sanar da buɗe sabuwar hanyar shigar da kayan agaji Gaza a daidai lokacin da wa'adin da Amurka ta bayar don inganta ayyukan jin ƙai ke dab da ƙarewa. A watan da ya gabata, sakataren harkokin wajen Amurka ya baiwa Isra'ila kwanaki 30 ta tabbatar motocin dakon kayan agaji na isa Gaza kowace rana. Cikin wasiƙar, Amurka ta yi barazanar janye taimakon Isra'ila da wato taimaka mata da makamai idan bata bi umarni ba. Kakakin hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Gaza ta ce motocin dako 40 ne kawai ke shiga Gaza kowace rana. To amma jami'an Isra'ila sun ce sun aikata da dama daga cikin abubuwan da Amurka ta nemi su yi.
We're trying to provide people food packages.
Louise Wateridge ta ce muna ƙoƙarin baiwa mutane abinci, muna da rijiyoyin ruwa. Yanzu haka an yi wa Jabaliya ƙawanya, an kuma ƙone mana rijiyoyi takwas. Kuna sauraron labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. Shugaban ƙungiyar tsaro ta NATO Mark Rutte ya yi gargaɗin ƙawance tsakanin Rasha da China da Koriya ta Arewa da kuma Iran Na yi wa zaman lafiya barazana ba a Turai ba kawai, har da arewacin Amurka da kuma yankin Pacific. Da yake jawabi a birnin Paris, Mr. Rutte ya ce Rasha tana baiwa Koriya ta Arewa fasahar makamai masu linzami, inda take karɓar wato dakaru da makamai daga Koriya ta Arewa don amfani da su a Ukraine. Shugaban ƙungiyar tsaro ta NATO na ganawa da shugaban Faransa Emmanuel Macron. Nasarar da Donald Trump ya samu a zaɓe ta haifar da fargabar ɗorewar taimakon da Amurka take baiwa Ukraine a yaƙin da take ci gaba da gwabzawa da Rasha. Firaministan Senegal Ousmane Sonko ya ɗauki alwashin ramuwar gayya kan abin da ya kira harin da abokan hamayya suka kai wa magoya bayan jam'iyyarsa a gabanin zaɓen 'yan majalisa da za a gudanar ranar Lahadi. An kai wa ayarin Mr. Sonko hari yayin yaƙin neman zaɓe a watan Oktoba. A shafinsa na Facebook, Mr. Sonko ya bayyana cewar an shigar da ƙorafi amma ba wanda aka kama. A don haka jam'iyyarsa na da damar mayar da martani. A ranar Lahadi za a yi sabon zaɓen na 'yan majalisa bayan rushe majalisar da shugaban ƙasar ya yi a watan Satumba. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaishe ki Zulaiha Abubakar Kibiya. To bayan kun sha labaran duniya, sai kuma rahotannin da shirin ke kunshe da su. Kamar yadda watakil aka ji a cikin labaran duniyar, wani direba ya kashe mutane 35 tare da raunata wasu 43 a lokacin bayan ko in ce bayan kutsawa da motarsa da gangan cikin mutane da ke atisaye a wajen wata cibiyar wasanni da ke kudancin China. 'Yan sanda a birnin Zhuhai sun kama dattijo mai shekaru 62 kuma suna ɗaukar lamarin a matsayin harin da aka kai sannan aka gudu. Ga fasarar rahoton Laura Baika.
'Yan sanda sun bayyana sunan mahaifin mutumin da Fan, wanda ya afka kan wata cibiyar wasanni da gangan tare da yin kan mutanen da ke atisaye a cibiyar wasan da mota. Ɗaruruwan mutane ne ke taruwa a cibiyar wasannin, inda wasu ke atisaye, wasu kuma na motsa jiki, baya ga masu tafiya a gefen titin wajen. Ana gudanar da wasanni kala-kala a wajen, kama daga ƙwallon ƙafa da raye-raye da kuma sauransu. Cikin wata sanarwa da rundunar 'yan sandan yankin ta fitar, ta ce direban da ya buge mutane da motar tare da guduwa abinsa a fusace yake sakamakon kadarorin da zai bawa matarsa bayan ya sake ta. Mutumin mai shekara 62 na kuma ɗauke da wuƙa, kana bayanai sun nuna cewa bai jima da farfadowa daga doguwar sumar da ya yi ba bayan ya ji wa kansa rauni. Shugaban China Xi Jinping ya bayyana lamarin a matsayin abin takaici tare da bayar da umarnin a gudanar da bincike, sannan kuma hukunta shi daidai da laifin da ya aikata. Kazalika ya bayar da umarnin a yi wa waɗanda suka samu rauni magani tare da lallashi da kuma ba wa iyalan waɗanda suka mutu haƙuri.
A gaida Aisha Sharifafa da fassarar rahoton Laura Baika. To a nan kuma sakataren janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ne ya faɗawa taron sauyin yanayi na COP29 da ake gudanarwa a Azerbaijan cewa rabanya amfani da makamashin da ake samu daga tsirrai abu ne mai kamar wuya, sannan amfani da makamashi mara gurɓata muhalli na ƙara samun karɓuwa. A lokacin gabatar da wannan jawabi ya buƙaci shugabannin duniya su cimma yarjejeniyar da ba za ta kassara matalautan ƙasashe ba a ƙoƙarin shawo kan matsalolin sauyin yanayi. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
A lokuta kaɗan a baya, shugaban ƙasar Azerbaijan mai masaukin baƙi, Ilham Aliyev, ya bayyana rumbun arzikin mai da iskar gas ɗin ƙasarsa a matsayin kyauta daga Allah.
I said it several months ago, and now all those who want, I mean international media, to attack me, just quote me that I said that this is a gift of the God.
Ya ce na faɗa a cikin watanni da dama da suka gabata, kuma duka waɗanda ke buƙatar, wato ina nufin kafafen yaɗa labaran ƙasashen waje da ke son saka ni a gaba, su ambato ni ina mai cewa wannan kyauta ce daga Allah, kuma ina son in nanata hakan a yau a wannan taro, kyauta ce daga Allah.
And I want to repeat it today here at this audience. It's a gift of the God. Every natural resource, whether it's oil, gas, wind, sun, gold, silver, copper, all that are natural resources.
Duk abubuwan da ke wanzuwa a doron ƙasa da ƙarƙashinta, ko mai ko iskar gas ko kuma rana da iska da zinari da azurfa da tagulla, duka arzikin ƙasa ne.
Gas, wind, sun, gold, silver, copper, all that are natural resources.
Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya shaidawa taron kolin batutuwa game da burin Birtaniya na rage fitar da gurɓatacciyar iskar carbon.
So at this COP, I was pleased to announce that we're building on our reputation as a climate leader with the UK's 2035 NDC target to reduce all greenhouse gas emissions by at least 81% on 1990 levels.
Ya ce a wannan taro na COP, ina mai farin cikin sanar da cewa muna gina tubalin mutuntakarmu a matsayin jagaba a fannin sauyin yanayi, inda shirin nan na NDC 2035 na Burtaniya ke da burin rage fitar da gurɓatacciyar iskar masana'antu da aƙalla kashi 81 bisa ɗari.
Our goal of 1.5 degrees is aligned with our goals for growth.
Burinmu na ma'aunin zafi na 1.5 na tattare da burukanmu na bunƙasa.
0.5 degrees is aligned with our goals for growth.
Ƙasar Azerbaijan na da gagarumin shiri na faɗaɗa ayyukan samar da iskar gas zuwa ɗaya bisa uku nan da shekaru 10 masu zuwa. Wasu masu sa ido sun damu matuƙa game da ƙasa mai irin wannan buri, kasancewarta mai karɓar baƙuncin taron ƙolin da ke da aniyar sauyawa zuwa amfani da makamashin da baya gurɓata muhalli.
An gaida Bilkisu Babangida da wannan rahoton. To idan muka dangana da Najeriya, hukumar gidan gyaran hali ta ƙasar ta ce ta sake kama wasu fursunoni 51 daga cikin 271 da suka tsere daga gidan yarin Maiduguri na jihar Borno a lokacin ambaliyar ruwan da aka yi a watan Satumban da ya gabata. Ta ce a ranar Juma'an da ta gabata ne aka kama ɗaya daga cikinsu. Abubakar Umar shine kakakin hukumar, ga kuma ƙarin bayani da ya yi wa Raliya Zubairu.
Abin da ya faru shine cewa akwai prisoners da suka gudu a kan. To kuma na farko shi minista Dr. Olubunmi Tunji-Ojo ya ba mu duk wani goyon ba na tabbatar cewa duk wanda suka tsere an kamo su. Yanzu da mutanen da aka kama dai 51 yanzu na that is 51.
Akwai kuma wannan rundunar 'yan sandan jihar Borno da ke cewa kamar ita ma ta kama wasu uku?
Wato kamo mutanen da abu ne wanda ke cewa kowane lokaci ana iya kamo su. Tunda yanzu nan akwai haɗin kai a cikin duk relevant security agencies.
Tsakanin jami'an tsaro kenan.
Eh, jami'an tsaro akwai haɗin kai sosai akan cewa muna sharing intelligent information wanda zai taimaka ma kowa ya aiki.
Prisononi nawa ne suka rage ya zuwa yanzu?
Lokacin da abin ya faru 271 ne suka tsere. Da kuma cikin 271 yanzu na an kamo 51. Da kuma insha Allah duk sauran su ma an kamo su.
Wato 271 suka tsere, amma yanzu an samu 51, so sun rage 220 kenan.
Eh, 220 Allah ya da.
To wani ƙoƙari kuke wajen ganin cewar kun kamo su?
Ya shi ne nake ce akwai haɗin kai a cikin security agencies. Dan mun sharing data biometrics nasu, data nasu da komai da komai da ya kamata a yi sharing, an riga an sharing. Kuma yana taimakawa kan kamo su. Akwai wani ranar Juma'a ya je bank, ya je zai je cire kuɗi a bank, an kamo shi. So gabaki ɗaya dai ana ƙoƙarin cewa duk wanda suka tsere ɗina a dawo da su.
Akwai ƙorafin da ake akan cewar watakila da kun ɗauki a mataki cikin sauri da watakila waɗannan fursunonin ba su samu damar tserewa ba a lokacin ambaliyar ruwa.
Kake manta cewa wani abun da ya faru din na fa yana iya faruwa a ba Najeriya kaɗai, a kowane ƙasa fa. Kuma wannan abun ba gurin mu kaɗai ba fa. Cikin gari ke ma kin san irin bala'i da ya faru a cikin wannan abu. So flooding ko yanzu na abin da nake gaya miki, in America kin sa da ya faru kwanakin baya, ko ba gaskiya, karnuka da yawa suna samun irin wannan matsala wanda ba wacewa gurin service namu kaɗai ba. Abu ne wanda ke cewa ba mu iya control shi, Allah ne ya kawo.
Eh to amma ba kwa ganin kamar akwai yi jinkiri, an yi jinkiri wajen sake kama su? Bai kamata a ce an ɗauki tsawon lokaci haka ba ba a kama waɗannan mutane ba, musamman idan aka yi la'akari da cewa waɗanda ake zargin su da aikata miyagun laifuka.
Wato Najeriya ba ƙaramin country ba ne, ko ba jiha ba ne, ko ba ƙaramin guri ba ne. To amma abin da yake na shine cewa ƙoƙarin da aka yi aka kamo 51 ɗin nan, akwai wanda ke cewa stroke da aka sa duk sauran shan kamo su da har riga an yatsa ko ina. Yau in kin je park ko a Maiduguri ko Yobe ko duka hotunan su suna nan, an yatsa hotunan su ko ina. So akwai abubuwan da muka yi muka sa kasa wanda ba zan iya faɗa yanzu nan ba dan zai jeopardizing structure da muka sa kasa kan kamo su. Amma abin da nake baki alƙawari, in Allah ya gashi da su gabaki ɗayan su duka sai an kamo su.
Abubakar Umar kenan, kakakin hukumar gidan gyaran hali ta Najeriya. To yanzu ga wannan sanarwa.
Sashen Hausa na BBC zai gudanar da bikin karrama gwarazan hikayata ta bana a ranar 27 ga watan Nuwambar 2024 a birnin Abuja. Wannan ne karo na tara da BBC za ta gudanar da irin wannan ƙasaitaccen bikin domin ƙarawa mata ƙwarin gwiwa wajen mayar da hankali ga neman ilimi. Sai ku kasance tare da mu a rediyo da kuma shafukanmu na sada zumunta domin bibiyar wainar da za a toya a lokacin bikin. Mun gode.
To.
Madalla, kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. Babban labaranmu na cewa matakai 10 da ƙasashen Larabawa da Musulmi ke son a ɗauka akan Isra'ila. Da haka agogo muke cewa 3 da minti 14 a Najeriya da Nijar kenan, 2 da minti 14 agogon GMT da Ghana. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin zamu sake komawa Najeriya, zamu je har Ghana, amma yanzu bari mu yada zango a jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin mulkin sojin